الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم يا أيها المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya maido mu domin ci gaba da wannan karatu na Riyadus Salihina. Muna cikin babi da ke bayani akan umarni da tsare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar yin aiki da sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tashi hadisi na 163. عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma wannan hadisin na 163 ainihi na za a tashi ko? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبن وهو يذبهن عنها، وأنا آخذ بحجركم عن النار وأنتم تفلتون من يدي. رواه مسلم. An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara yarda da shi. Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, matsali wa matsalukum, misali na da misalin ku al'umma kin al'umma kenan. Kamar rajulin, kamar misalin mutum ne, auqada naran, ya hura wuta a daji. Wannan wutar da ya hura, faja alal janadibu wal farashu, fari na ƙasa da fari sai suka haɗu, ya ka'ana fiha, suna afkawa a cikin wutan nan da ya hura. An gane, shi kuma wa huwa yadkhulunna, haka ne, shi kuma mutumin yana ta ƙoƙarin kare farin nan kar su faɗa anha daga wutar. Kun gane, kun san ita fara duk lokacin da ta ga haske, musamman da daddare, sai ta taso ta nemi faɗa wannan hasken. Yanzu ko a cikin masallacin nan in fari suka ga haske za su dinga shigowa sai an kashe ko fari. An gane, musamman irin ƙarshe-ƙarshen damina ɗin nan. Ba ruwanta ita fara, ita wutar da ya koma wace iri ce ko hasken nan da ta ko faɗawa za ta ci. To wanda ya hura wutar sai ya tsaya ya ta ƙoƙarin yadda zai kange ƙwarin nan kan su faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ana akharu bi hujrikum. To ni in ji manzo Allah ina ƙoƙarin riƙe ku bakar wandan ku. Ku ka ake cewa ko? Nan. Ina ƙoƙarin riƙe ainihin maɗaura wandan ku anin nari daga barin faɗawa wuta ɗin nan. Amma wa antum tafallatuna, amma ku kuna ta ƙoƙarin ku kuce, kuna ta ƙoƙarin kucewa daga hannuna sai kun faɗa wutar. To haka manzo Allah yake da al'umma shi. Kamar misali ne yana kama ainihin madaura wajen ƙugunku, yana fisgo ku da kada ku faɗa wuta, ko kuma kuna ƙoƙarin kucewa da sai kun faɗa cikin wutar. Haka manzo Allah yake da al'umma. Kun ga misali ne ba da ya ce Misalin wanda ya kura wuta ne. Kwari da kwari suna ta ƙoƙarin su fada a wutar, shi kuma wanda ya kura wutar yana ta ƙoƙarin ya kare kar kwarin nan da kwarin nan su fada. Haka manzon Allah yake da al'umma, sai yana ta ƙoƙarin kama kugunan kugun su, yana fisgo su, su kuma suna fisgewa da su fada cikin wutar. Haka muke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah bai san mu shiga wuta. Domin yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi rahimin nan. Wa ma arsalnaka illa hu. Haka muke da manzon Allah. Amma ƙoƙarin da muke koda wani lokaci ga abin da manzon Allah yake gaya mana na abin da zai kai mu zuwa ga aljanna, yana ta gaya mana, yana ta tsawatar da mu daga barin abin da zai afkar da mu cikin wuta. Mu kuma muna ta ƙoƙarin ainihin kauce ma abin da zai kai mu aljanna, muna bin abin da yake tsawatar da mu kar ya kai mu wuta. An gane, yanzu kana hita cikin masallacin nan, ɗabi'un da za ka gani namu da na matasanmu ɗabi'u ne wanda sun saba mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane, ɗazun na fitowa nan bakin hanya, yaro ina baya ne, ɗan makaranta ne, irin community ɗin nan, ɗan ina jin zai kai aji 4. Ya ina bayan shi, jin shi nake yana cewa kai ni magwani ne wajen zaki, don kaza naka, don kaza naka. Sai na dawa shi, muna da tahowa sai ya shiru. Na ce ashe kai gwani ne wajen fasikanci ko? Kana zuwa islamiyya? Ya ce eh. An karanta muku 50 hadisi? Ya ce ya san shi. An karanta muku hadisi nan da yake cewa su ba ku musulmin kaza? Ya ce ya sani, sai ma ya ida da shi. Na ce to kaga kenan ka gwanance wajen fasikanci, ka gwanance wajen shiga wuta kenan. Ya ce ba da banka. To haka al'amarin yake. Kullum manzon Allah yana nuna mana abin da zai kai mu aljanna, yana nuna mana abin da zai kare mu daga shiga wuta, amma muna ƙoƙarin afka ma ainihin wutar. Allah ya kare.